Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdulkarim Ibrahim Gama, kansilan mazaɓar Gama. Mun daɗe da shiga siyasa tun lokacin dawo-dawo ta na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoranmu, abin alfaharinmu. Tun daga wannan lokacin muka soma siyasa har izuwa yanzu. Gashi yanzu Allah ya sa mun soma hawa kan wani mataki, daga ɗan gwagwarmaya ya dawo ɗan siyasa mai cikakken iko. Abin da ya sa na ce mai cikakken iko, saboda a matsayina na zaɓaɓɓe, kaga ina da cikakken iko a wannan gwamnati mai albarka. Da farko dai ba wannan ba ne takarata ta farko. Na yi takarar ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasarawa lokacin kafin a yi mana inconclusive. Mu ne ɗan takararmu na Nasarawa. Na yi takara, amma Allah bai ba mu sa'a ba a wajen primary election. Allah bai ba mu sa'a ba, muka samu ɗaya daga cikin ɗan gwagwarmaya kuma jagora kuma ɗan uwa kuma aboki, shi ya zama shine ya zama ɗan cikakken ɗan takara. Muka mara mai baya. Na biyu muka fito kuma takarar ciyaman a wannan kenan. Da ƙarshe shi ma dai Allah bai ba da dama ba, aka ba da shawarwari 'yan uwa da abokanan arziki mu ajiye takarar ciyaman mu dawo mu yi takarar kansila. Kuma muka bi wannan shawarar. Gashi Allah da ikonsa, ta sanadiyar shi ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa na yanzu, MB Aliyu, da sauran al'umma, muka zama ɗan takarar kansila na mazaɓar Gama mai albarka a Nasarawa Local Government har izuwa yanzu da yake ni ne zaɓaɓɓen ɗan takara. Eh, gaskiya ni ƙalubale na ba wani ƙalubale ba ne mai yawa, saboda ko a wannan lokacin mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa sun karɓe mu hannu bibbiyu, kuma muna mu'amala mai kyau tsakaninmu da su. Tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu muna mu'amala da su sosai. Kawai ɗan ƙaramin ƙalubale na gwagwarmayar da aka yi, a je can a fita, a je can, a je can, a je wajen wancan jagoran, a je wajen wancan malamin, a je wajen waccan majalisar da sauransu dai. Wannan ne dai ɗan ƙaramin ƙalubale, shi ma kuma ba ƙalubale ba ne a cikin wannan harkar tamu ta siyasa. Dole kamar sunna ce, in dai za a ce yau kai ne ɗan takara ko kuma kana neman wata kujera, duk wannan ziyarce-ziyarcen za ka yi. Kuma na samu, alhamdulillah, na samu haɗin kai ga jagorori da masu unguwanni da 'yan uwa da abokanan arziki da matasa da tsofaffi. Duk na samu haɗin kai tsakaninmu da su, kuma mun fahimci juna. Allah ne dai kawai bai ba da iko ba a wannan lokacin har izuwa yanzu. Yanzu kuma gashi muka yi takarar kansila, Allah ya ba mu iko da ni da abokanaina, abokanan takarata muka yi takara, kuma da Allah ya sa ni ne na ci, aka ce ni ne ɗan takara, na samu primary election. Tun daga nan kuma suka mara min baya har izuwa yanzu, kuma suna bani haɗin kai da 'yan shawarwari da suke bani da sauran abubuwa na ci gaban rayuwa wanda za mu tallafa wa al'umma. So alhamdulillah, lokacin da na tsinci mazaɓar Gama, lokacin da aka ce ni ne cikakken kansilan mazaɓar Gama, na tsince ta a wani mawuyacin hali da mutanen can na baya suka tafi suka bar mana unguwarmu ma da ma Nasarawan ma gabaki ɗaya. Na same ta da ƙalubale na ayyuka wanda mazaɓar Gama tana buƙatar ayyuka na more rayuwa kamar kwalbati, drainage, gyaran makarantu, tallafawa yara mabuƙata Da sa yara 'yan makaranta su dawo, a dawo da su wanda ba su da ƙarfi a mai da su makaranta da sauransu da yawa. Wannan mun samu ƙalubalen da yawa, amma da Allah ya sa aka ce yau gashi mu ne muka zama zaɓaɓɓen ɗan takara ko kuma muka zama zaɓaɓɓe wanda al'ummar Gama suka zaɓe mu. Mun yi ƙoƙari mun sa yara wanda ba su da ƙarfi, mun siya musu uniform da littattafai, mun sa su a makaranta. Sannan mun kawo drainage, sannan mun kawo ajujuwa da sababbin banɗaki a makaranta, sannan mun yi empowerment da dai sauransu. Kuma a yanzu nan gaba ma akwai wani aiki da muka ƙara turawa majalisar a ministry. In Allah ya tabbatar mana, muna nan da sahalewan mai girma ciyaman zaɓaɓɓe na ƙaramar hukumar Nasarawa, yana nan yana mana ƙoƙari. Za mu zagaye makarantar Gama Tudu, za mu zagaye makarantar Gama Sabuwa, sannan za mu ƙara ajujuwa kamar yadda muke yi a yanzu. Akwai aikin da shi mai girma gwamna, Allah ya ƙara mai nisan kwana, ya bamu, wanda mun yi iya bakin ƙoƙari mun gyara ajujuwa guda biyu, mun yi banɗaki guda biyar, sannan kuma mun yi katangu a wani ɓangare na makarantar Gama Tudu. After wannan kuma akwai aikin da muka ƙara yin sa ta ƙarƙashin mai girma ciyaman Alhaji Yusuf Imam Ogan Ɓoye, shi ma mun gyara ajujuwa guda biyu, mun yi sababbin banɗaki guda uku, sannan mun yi rumfuna, sannan akwai kwalbatai-kwalbatai wanda yanzu haka suna kan system, kwanan nan za mu ƙara yin su wajen guda biyar. Sannan kuma muna da ayyuka dai masu yawa. Akwai drainage a layin na Madobi nan Audu Ute, shi ma muna nan abin ya kusan fitowa. Akwai drainage a layin Mai Unguwa, shi ma abin ya kusan fitowa, aikin ya kusan fitowa. Sannan akwai drainage a layin Malam Shamawilu wanda shi ma muka tura, shi ma aikinsa ya kusan fitowa, da sauran dai abubuwa da yawa. Saboda idan muka ce za mu yi ta lissafawa a wata 8 ɗin nan, Ubangiji ya ba mu dama mun yi ayyuka masu yawa, muka ce za mu yi ta lissafawa sai mu cinye lokacin. Alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma a baya, mun kawo motion da yawa, kuma muna yaba mai girma shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Yusuf Imam Ogan Ɓoye irin gudunmawa da yake bamu. Duk abin da muka kawo zai shiga ya yi ruwa da tsaki ya ga an kawo wannan abin namu ci gaba. Especially kamar yadda na gaya ma a baya, mun kawo aiki na makaranta, ya shiga ya fita, ya fito mana da aikin nan daga ministry. Sannan mun kawo aikin zagaye makaranta ta Gama Tudu da Gama Sabuwa, shi ma ya fita ya shiga, ya shiga ya fita, yana nan aikin. A ko da yaushe daga yanzu za mu iya samun labarin cewa gwamnatin jihar Kano ta yi approve ɗin wannan aikin. Sannan kuma bacin wannan akwai tsangayoyi da za mu gyara, suna nan da yawa, wanda shi mai girma ciyaman yana ƙoƙari ya ga mun cika wa mutanen da muka yi musu alƙawari za mu yi musu wannan rumfuna na tsangayu. Don yanzu ma mun yi guda ɗaya, saura guda a cikin guda 10 wanda suke a gabana, mun yi guda ɗaya, saura guda tara. A satin nan wanda za mu shiga za mu ƙara yin guda ɗaya, tana nan tana kan layi, wannan ni da kaina ma na ɗauki nauyin yin ta. Sannan kuma akwai sauran rumfuna da sauran kwalbati da sauran kwatoci, shine drainage da za mu ƙara yi. Wannan dai ayyuka dai suna nan dai da yawa barjak, wanda mai girma ciyaman ya sahale mana kuma ya bibiya har ministry yana zuwa saboda ya ga aikinsa, ya ga aikin ya yi mana yadda muke buƙata. Ba abin da za mu cewa da mai girma ciyaman sai godiya. Irin ayyukan alkhairin da yake muke tura mai, yake shiga ya fita, ya ga ya kawo mana wannan ayyukan da muka tura mai domin mu fita kunyar al'ummar da suka zaɓe mu, Muna ƙara godiya ga mai girma ciyaman, muna ƙara godiya ga mai girma gwamna, ta sanadiyarsa duk wannan ayyukan suke fita. Kuma dama shi gwamna ya yi alkawarin cewa farko ilimi, kuma ya fi sa ilimi a cikin harkar. After wannan kuma gwamna yana yi mana buƙatu da yawa. Duk wani buƙatu wanda al'umma suke buƙata, za ka ga gwamna yana sahalewa a yi. Don kwanan nan ma gwamna ya ba da dama a kawo mata, zai ba su jari domin su je su zauna da kansu, su riƙe kansu da tare da 'ya'yansu da sauran al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Na fitar da kuɗi, na yi wa al'ummar mazaɓar Gama empowerment na kuɗi wanda za su yi jari ya daidai ƙarfina. Akwai wanda na ba su atamfofi, akwai wanda kamar yadda na gaya ma a baya, har ɗalibai na iba wanda ba su da ƙarfi, na siya musu littattafai da uniform da kuɗin makaranta, na biya musu, kuma a yanzu haka suna nan suna ta karatunsu. Don da wannan azumin na yi empowerment ɗin kayan abinci, na yi empowerment ɗin kuɗi na mutum ya dogara da kansa. Na yi wa mata, wasu daga cikinsu mun ba su jari, wasu daga cikinsu kuma mun siya musu kaya da za su fita sallah lokacin azumi, da kuma lokacin da aka zo aka ce yau gashi suna buƙata. Mutane dai da yawa dai mu ɗan tattaɓa su. A kuma matsayin local government, a kowane wata muna ba da assisting na kuɗi. Wani ana ba shi 300,000, wani 500,000, wani 200,000, wani miliyan 1 ma, duk muna ba su saboda su dogara da kansu wajen da za su riƙe 'yan uwansu da 'ya'yansu. Muna dai empowerment dai da yawa, duk wata akwai assisting ɗin da ake yi bila adadin. Da haka nake ta ƙara jinjina wa mai girma ciyaman ɗinmu irin wannan gudunmawar da yake bayarwa, kuma mu ma yake ba mu gudunmawa mutanenmu, tun da 11 ward ɗin nan Nasarawa ba inda mai girma ciyaman bai taɓa mutane ba 'yan gwagwarmaya, so domin su je su dogara da kansu. Ba abin da za mu cewa da mai girma ciyaman sai godiya.
Ya kake ganin jam'iyyar ku ta NNPP a idon jama'a a yanzu idan zaɓe ya zo?
Ai mu mun gama kamfen ma. Ba daban dai ita sunnar siyasa, in dai lokacin zaɓe ya zo ba, za a fita a yi kamfen, a ƙara tattaɓa al'umma mutanen jihar Kano. Amma ba daban wannan ba ma za mu iya cewa mu za mu iya zuwa ma mu kwanta a gida mu bacci, mu jira lokacin zaɓe. Mu mun san yadda muka yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Mun san cewa ko da ba mu fito mun yi kamfen ba, za su yi zaɓen, ba za su yi zaɓen tumun dare ba. Sun san wanda ya musu aiki, sun san wanda bai musu ba. Especially mu da mai girma gwamna gabaki ɗaya shekararsa 2 da 'yan watanni, amma ayyukan da ya yi ya fi wanda ya yi shekara 8. Ya yi ayyuka da yawa. Da yanzu zan ce zan jero ma ayyukan da mai girma gwamna ya yi, sai mu kai asuba ba mu gama faɗarsu ba. Da haka mu kawai dai siyasa, sunnar siyasa ce ma za ta sa ma mu fita kamfen. Amma ba da ban haka ba, mu mun gama kamfen. Saboda za a taɓa, za a gani, za a ji, za a sa a aljihu. Ko ina ka je za ka ga aikin mai girma gwamna. Ba iya cikin gari ba, har ƙauyukan gari. Ba inda mai girma gwamna bai taɓa ayyuka ba. Da haka mu ta nan ɓangaren ba na jin wai muna da sa'a. Duk wanda ya zo a wancan lokacin ma suna da gwamnati, muka zo muka ƙwace gwamnatin daga hannunsu. Ballantana kuma yanzu muna da gwamnatin kuma mun musu aiki. Aikin daman sun zaɓe mu ne don mu yi musu aikin, kuma mun musu aikin. A ina ganin al'ummar jihar Kano su ƙara ma zaɓen ma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da a ce Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya yi shekara 8 a kujerar mulki a baya, da Kano ya ta kai kamar Lagos. Saboda yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake tsantsara yanayin harkar yake gudanar da ayyukansa bila adadin kala-kala a nan jihar Kano. Ba abin da za mu cewa da mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya ci gaba da riko da hannunsa, ya ci gaba da yadda yake son al'umma, Allah ya ƙara mai soyayyar al'ummar nan ta fita ma yanzu. Saboda muna jin daɗin gwamnatin Abba Kabir Yusuf, Muna gani a ƙasa, ba za a yi mana gori ba. Duk inda muka tafi za mu ce wannan aikin Abba Kabir Yusuf ne. Duk inda muka je sai mun gano aikin Abba Kabir Yusuf. Ko yanzu da zan taho na aikin Abba Kabir Yusuf ya fi a ƙirga, kuma na gansu ya fi a ƙirga. Shi yasa nake gaya ma, hannu zai taɓa, ido zai gani, za a ji, za kuma a ji nauyin aljihu. To ai kamar yadda na gaya ma a wancan tambayar da kai mun na farko, ai mu jam'iyyar mu ba ta da sa'a. Me APC, me PDP? A wancan lokacin nawa ma PDP ta kawo gabaki ɗaya a jihar Kano? Ina ji bai fi 15,000 ba. To me ma PDP? APC tana da gwamnati, haka na kada ita. Ba ma a mazaɓa, ba iya ma mazaɓata ba, duk jihar Kano muka kada ita. Da haka ni ina ganin wa'annan sun zama ƙananan jam'iyya a jihar Kano, sun zama gabaki ɗaya ba za su iya ma iya karo da mu ba. Saboda karo da mu sai an shirya. A wancan lokacin ma, ballantana lokacin da muke mulki, mun nuna wa al'umma abin da muka ce za mu yi musu, muna cika musu. To waye ma kuma meye APC ko PDP? Ai gabaki ɗaya gani nake kamar wasan yara ne, in dai a harkar jam'iyya ce. NNPP ita ce kat. Alhamdulillah, burina dai a mazaɓata ta Gama in ga abin da na ɗauki alƙawari ga al'ummar mazaɓar Gama na cika musu. Kuma insha Allahu na ɗauko hanya. Ko yanzu in ji Hausawa suka ce ɗan koli, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Na ɗauko hanyar haka, kuma burina in ga Gama ta fi Abuja kyau. Dan kuma insha Allahu yanda mai girma gwamna ya ɗaure mana gindi yake ba mu gudunmawa, mun san in Allah yadda a hankali a hankali za mu samu abin da muke buƙata. Kuma ƙaramar hukumar Nasarawa ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara yi wa addu'a ga shi ciyaman yanda ya ɗauko burika da yawa na alkhairi wanda zai tallafa wa 'yan jam'iyya da 'yan gwagwarmaya da 'yan gari. Irin wannan ayyukan da ya ɗauko, ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya sa wannan burin nasa ya cika. Kamar yadda burina yake, ni ma na san cewa ba zai wuce haka ba. Saboda me? Ba abin da ciyaman yake so a cikin wannan lokacin ya ga ya kyautata wa al'ummarsa ta Nasarawa. Kuma muna mai godiya, kuma muna ganin yadda ya taso da abinsa, mun yadda cewa zai iya. In har Allah ya cika mai burinsa, mun san cewa zai iya. Yadda ya ɗauko yake ba mu gudunmawa a cikin harkar nan, mutane wanda suke buƙata, masu buƙata na musamman da sauransu, yadda za ka ga yana kyautata musu. A kullum ciyaman ya shigo ofis yana sallamar mutane sama da 100. A kullum yana sallamar mutane sama da 100. Kuma duk wata, kamar yadda na gaya ma baya, duk wata akwai assisting ɗin da yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, bacin manya-manyan ayyuka da ya ebo bila adadin. Ko shekaran jiya wancan ma mun je Ƙaura Goje, mun buɗe masallaci, za a gyara shi, za a buge shi, za a mai da shi sabo. Mun je Hotoron Kudu, nan ma akwai wani drainage doguwa wanda al'umma suke cikin wani yanayi na unguwar. Allah ya sa ciyaman da sahalewa mai girma gwamna ya ba mu wannan aikin. Gashi nan aiki, ina ji ma yanzu an soma aiki. Tunda tun lokacin da muka buɗe aikin muka gaya ɗan kwangila, daga lokacin ya soma aiki. To muna kyautata zaton cewa yanzu yana nan yana aiki. Muka je kuma Giginyu again, za mu zagaye makaranta kamar yadda nake so a zagaye mun makaranta ta Gama Tudu da Gama Sabuwa. Za mu zagaye makaranta ita ma wannan ɗan kwangila ya soma aikinsa. Ba abin da za mu ce wa da mai girma ciyaman sai dai mu ce mai Allah ya saka da alkhairi, kuma burinsa na alkhairi Allah ya cika mai.
Alhamdulillah, kamar yadda nake so in ƙara gaya wa 'yan uwana al'ummata ta mazaɓar Gama, ina buƙata da su ba mu haɗin kai. Inda suka ga mun yi daidai su yaba, inda suka ga mun yi kuskure su kirawo mu domin mu gyara. A matsayinmu na 'yan adam ajizi ne, ba zai taɓa yiwuwa a ce za mu yi abu 100% ba. Don haka muna buƙatar al'ummar mazaɓar Gama su ci gaba da ba mu haɗin kai. Duk wani gyara ko wani abu da suke buƙata wanda gwamnati za ta yi musu wanda idonmu bai je wajen ba, muna buƙata da su kawo mana a rubuce. Za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun kawo wa wannan al'ummar tamu ci gaba da abin da suke buƙata. Daman sun zaɓe mu ne saboda su, sun zaɓe mu ne saboda mu musu aikinsu.